Da National Security Advisor da kuma tsohon gwamna na Borno. Mai martaba, wannan zuwa nan dole ne. A wancan ma zuwan da muka zo 2015, mun zo nan wurin nan muka fara zuwa kafin mu je mu gaya ma al'umma. Abin da muke faɗi dai a kan abin da muka yi yaƙin neman zaɓe ne wancan karan shine abu uku: saboda zama lafiya da wadata da kuma hana cin hanci da rashawa. To, duk inda muka je muna tunatar da al'umma yadda muka samu ƙasa a halin da muke ciki yanzu, da abin da muka yi ƙoƙari muka yi, da abin da muka samu a cikin wannan lokaci. Amma mutane su fahimta, sai an tuna musu cewa daga 1999 zuwa 2014 ana tono man ganga miliyan 2.1 a kowace rana ta Allah, kuma a kan aƙalla dala 100 ta Amerika, har 143 ya kai. Wannan yawanci sun sani. Saboda haka Najeriya shekarun nan 16 na PDP tana samun miliyan 2.100 sau 100 sau shekara 16. Na ce duk wanda ya yi zaton wannan sharri ne nake, ya je Turai da Amurka da Asia kamar su India ya tambaya, ya kuma haɗa wannan abu da na faɗi daga bankuna inda ake samun kuɗin nan. To amma me aka yi da shi? An fi mu sanin yadda halin hanyoyi suke da halin layin dogo da yadda wuta take. Saboda haka mu mun ɗauka shugabanci amana ce, wanda kuma ya ci amana Allah shi kaɗai san yadda zai da shi. To amma dole mu tuna ma jama'a, saboda wani ban ba a yin tunani sai a yi wasu maganganu waɗanda ba su nuna zurfin tunani. To mai martaba, abin da zan tabbatar maka shine da saninmu ba za a ci amanar al'umma ba, kuma ba za mu gani mu ƙyale ba. Wanda ya yarda a zama haka, to wanda bai yarda ba kuma mu a haka nan muka yi niyyar tafiya. Wannan zuwa da muka yi, dole ne wannan bayani a ƙarƙashin majalisarka da kuma mutane wanda suka samu isarwa nan, cewa akan wannan ina kan bakana, mai martaba. Ina fata Allah ba mu damana mai albarka. A kan sha'anin tsaron mutanen, to cikinsu akwai guda biyu na faɗe su, su sun fi sani tun da da Boko Haram sun je sun zamne masu a wuri. To da suna riƙe da aƙalla ƙaramar hukuma 17 tsakanin Yobe da Borno. To amma ba su riƙe da jam'iyya ko ɗaya, saboda haka abin da suke sai su sami yara, yawanci 'yan mata, su sa musu nakiya, su tura su masallatai da caca da kasuwa da tashan motoci su kashe mutane. To ko shi ba samun damar yi sosai yanzu. Allah ya sauke. Na biyu, batun arzikin ƙasa. Allah cikin ikon shi, damana guda biyu da suka wuce ko uku, Allah ya musu albarka. Amma mu gwamnatin mun yi iyaka ƙoƙarinmu samar da taki da rage kuɗin shi ya sa kuma mutane da yawa, na samu labari mai daɗi cewa har ma'aikata ma wasu suna barin aikin ofis su je su noma. Kuma duk wanda ya yi ya ci riba abun, alhamdulillah. Kuma yanzu kamar su shinkafa wanda da sai ta waje ake ci, mun ma hana a kawo yawancinta, mun hana a kawo. Mutanen mu suke noma shinkafa, alhamdulillah. To na batun hanci da rashawa kuma ana yin iyakar ƙoƙari, kuma ba za a bari ba. Duk da Ana ce mun Baba Gosulo. Amma wai to da na zo ina saurin, ni ma kaina ban ji daɗin abun ba. Ina yi a hankali kuma ina bin ka'idar da muka kafa, kuma ana ce mun Baba Gosulo. Saboda haka zan ci gaba da yin ƙoƙari na, mai martaba. Na gode ƙwarai da gaske.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, GCFR, kuma Bayajidda, ko da yake har ba naɗi ba, muna jiran naɗi. Yaushe za a yi naɗi a faɗa mana? Busa da ka ji a waje ta yi maka maraba, matsayinka na Bayajidda ne, matsayinka na shugaban ƙasa, kuma wanda ya zo nan gida, zamanka ɗan gida. Domin duk wanda ke cikin wannan daular Usmaniya da aka kafa shekaru ɗari ɗaruruwa suka wuce ya zo nan ya zo gida. Saboda haka muna maka maraba da dawowa gida da fatan alheri koyaushe. Manya-manyan shugabanni da suka rako shugaban ƙasa, musamman wasu bayinmu guda biyu, Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan Borno, da wani yaro da na tasowa har ya kai general, Babagana Monguno, ya san abin da tsakaninmu da shi tun yana ɗan yaro. Ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, shugaban jam'iyya nan wanda ya shigo ba tare da na bashi visa ba, Comrade Adams Oshiomhole, don na shigo kawai na iske shi zamne. A sauran 'yan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan safiya yau muna cike da farin cikin karɓar a ɗan uwanmu kuma shugaban ƙasarmu Najeriya da sauran 'yan uwanmu da suka zo nan domin gaisuwa, domin tabbatar da zumunci da ke tsakaninmu da kuma neman tubarraki kamar yadda aka saba koyaushe. In muna gari, 'yan uwanmu suka shigo domin yekuwar zaɓe, suna zuwa su kawo gaisuwa, su nemi addu'a, mu kuma mu yi masu addu'a. Muna yi ma shugaban ƙasa maraba da kuma fatan alheri da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan ya zo Sokoto lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya cikin nasara, kuma a gama lafiya, kuma a watse lafiya, kuma ya koma Abuja bayan wannan taron. Bayan ya wuce zuwa garinmu guda, garin Abdullahi Gwandu, duk garinmu duk abu guda muke. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a duk ayyukan da muka sa gaba na alheri a matsayin mu na shugabanni a wannan ɓangare na duniya. Hakika mun san abubuwan da suke fuskantar mu yanzu shine zaɓe da za a yi nan da ɗan bakwai biyu da rabi ko uku, da kuma na shugaban ƙasa, sannan kuma a yi na gwamnoni bayan sati 2 shi ma. Mun san yanzu ana yekuwa, ana zagayawa, ana gaya ma al'umma wanda ke kan mulki abin da suka yi, abin da suke so ci gaba, wanda ke so su ƙwace daga hannunsu abin da su ma za su yi idan suka zo. To mu a matsayin na uwaye kuma na shugabannin al'umma, kuma musamman shugabannin addinin Musulunci, muna ƙara kira ga ku 'yan siyasa. Duk in za a yi takara, in za a yi ko in za a yi jawabai, a yi cikin lumana, cikin girmama juna, kuma cikin sanin ya kamata cewa duk mu 'yan uwan juna ne. Bambantakewar jam'iyyoyi na siyasa ko addini ko kabilanci bai kamata mu kawo su ba domin a kawo tashi hankali. Tashi hankali bai yi ma kowa alheri. Dole yanzu akwai ƙasa kafin a samu shugabanni. In babu ƙasa, babu zaman lafiya, babu shugabanci. Domin mutum bai shugabancin daji ko dabbobi. Saboda haka dole yanzu akwai ƙasa a Najeriya kafin a samu shugabannin Najeriya, shugabannin jihohi, shugabannin ƙananan hukumomi.
To mu a koyaushe muna kira ga 'yan siyasa a girmama juna, a yi wannan yekuwa da ake yi akan cewa mu dukanmu ya guda ne daga uba guda. Uban nan kuma shine Najeriya, don Najeriya ita ce ƙasarmu.